Alhamdulillah, Adam A. Zango ya samu mafita bayan su Ali Nuhu sun kai masa taimakon gaggawa. Tabbas komai farko zai yi ƙarshe, sannan ayar Alƙur'ani ma ta tabbatar da cewa dukkan tsanani yana tare da sauƙi. To Adam A. Zango dai ya samu sauƙi akan al'amuran da suka faru da shi a kwanakin nan. Hakika tun da Adam A. Zango yake a cikin masana'antar Kannywood ba a taɓa jiya irin wannan zazzaga da warwara ba. Duk da cewa a lokacin hayaniyar da ta faru tsakaninsu da Ummi Rahab, a lokacin ma Adam A. Zango ya yi zazzaga sosai ya kuma yi warwara. Sai dai ita ma ɗin ba ta kai irin wadda ya yi yanzu ba. Duk masu bibiyar kafafen sadarwa ko kuma na watsa labarai, musamman ma masu bibiyar wannan tashar ta Sabuwar Mujalla, duk sun san abin da ya faru, saboda duk abubuwan da suka faru tun daga farko ba abin da ba mu wallafa ba akan wannan tashar. Wanda kuma bai gani ba zai iya duba labaranmu na baya-baya kaɗan duk zai gansu. To amma kuma duk bidiyoyin da Adam A. Zangon ya yi da wallafe-wallafen da ya yi da duk abubuwan da ya faɗa, babu abin da ya fi ɗaga hankalin mutane kamar wasu wallafe-wallafe guda biyu da jarumin ya yi, wanda yanzu za mu nuna muku su ɗaya bayan ɗaya. Wannan yana ɗaya daga cikin wallafofin da Adam A. Zango ya yi wanda suka fi ɗaga hankali, inda a cikin wannan wallafar ga abin da A. Zangon ya rubuta kamar haka. Na kama matata da laifin ɗan malele, na yi haƙuri na ci gaba da zaman aure da ita. A nan kuma ɗan malele yana nufin maɗigo ko kuma lesbian, wanda mace take kwantawa da mace ‘yar uwarta, wa iyazu billah. G-Fresh shine wanda ya ƙirƙiro wannan suna na ɗan malele domin a sakaye wancan suna na maɗigo. To A. Zango ya tabbatar da cewa ya kama matarsa da wannan ɗanyen aikin, amma ya yi haƙuri ya ci gaba da zama da ita. Sai kuma a cikin wallafar jarumin ya ci gaba da cewa, an tura min bidiyon batsa da matata ta yi da kanta akan in biya naira miliyan 1 ko a saka a duniya. Na yi haƙuri na ci gaba da zaman aure da ita. Na kama matata da cin amanata da ɗan uwana. Na yi haƙuri na ci gaba da zaman aure da ita. Idan na yi musu ƙazafi, Allah ya tona min asiri tun a duniya. Ku gaya min maza nawa ne idan wannan abin ya faru da su za su iya haƙuri kamar yadda na yi. Idan kuna buƙatar shaida, to ku rubuta min shaida a comment section. Ma'ana A. Zango yana nufin idan mutane na buƙatar shaida akan abubuwan da ya faɗa, to kawai su je gurin wallafa ra'ayoyi wato gurin comment su rubuta cewa eh suna buƙatar shaida. Wato shi kuma daga nan zai gabatar da dukkan shaidun da yake da su akan abubuwan da ya faɗa akan matan nasa, waɗanda dukkansu ya aure su kuma ya rabu da su wato ya sake su. To sai kuma wallafa ta biyu da A. Zango ya yi wadda ita ma ta ɗaga wa mutane hankali ga abin da ya rubuta a wallafar. Wallafar da zan yi ta gaba, labarin rayuwar aurena da matan da na aura, da kuma dalilin mutuwar auren Amina Uba, Aisha Muktar, Maryam Lafiya, Mimi Gaudere, Safiya Chalawa. Idan kuka ji sai ku yanke hukunci, sai in ga maƙiya Allahn da za su sake zagina. To amma daga kan wannan wallafa ne Adam A. Zango ya haƙura ya dakatar da dukkan waɗannan wallafe-wallafe na tone-tone, sannan ya koma kan shafinsa ya saka tsintsiya gaba ɗaya share dukkan waɗannan wallafe-wallafe da ya yi, wato ya goge dukkan wallafe-wallafen da ya yi akan waɗannan tone-tone da bankaɗe-bankaɗe. Kuma wannan mafita ta samu ne bayan yadda jaruman Kano da suka cincirindo wajen kaiwa Adam A. Zango taimakon gaggawa, kamar irin su Ali Nuhu, Maryam Booth, Dadi Hikima, TY Shaban, Momee Gombe da dai sauransu. 'Yan Kannywood dai a halin yanzu sun cika kafafen sadarwarsu da wallafe-wallafe akan Adam A. Zango, inda kowa yake ta rarrashinsa yake kuma yi masa kalamai masu daɗi. Daga ciki ga abin da Ali Nuhu ya wallafa akan wannan al'amari na Adam A. Zango. Yana nan lafiya ƙalau kuma komai ya daidaita yanzu. Wani lokaci mukan yi fushi akan wasu dalilai saboda mu 'yan Adam ne. Muna matuƙar godiya sosai akan yadda kuka nuna damuwarku da kulawarku da kuma addu'o'inku. Tabbas mun ji daɗin hakan. A lokacin da Adam A. Zango ya fara waɗannan warware-warware da bankaɗe-bankaɗe, ya faɗa cewa Ali Jita, Nazifi Asnanic, Abubakar Sani, Falalu A. Ɗorayi, Tahir I. Tahir, Umar M. Sharif, Zainab Indomie, Sadiq N. Mafiya da dai sauransu. Dukkansu ya musu rana ya kuma taimake su, amma su sun masa butulci ba su ga alkhairin da ya musu ba. To akan wannan Ali Jita ya fito ya yi martani zuwa ga Adam A. Zango, kasancewar shi ma akwai sunansa a cikin waɗanda A. Zangon ya lissafo, waɗanda ya nuna cewa sun masa butulci a rayuwa. Ga kuma saƙon da Ali Jitan ya aika zuwa ga Adam A. Zango.
To jama'a, assalamu alaikum. Ina wa kowa fatan alkhairi, ina kuma fatan a yi sallah lafiya, Allah ya maimaita mana. Wannan sako ne na musamman zan miƙa wa Adam A. Zango da kusan ni ban fiya shiga social media ina maganganu ban kun gani a nan kawai waƙa nake ji kowa sai na koma ne shiru. So amma wannan na ga ya kamata a ce mun fito na miƙa wannan saƙon musamman a matsayina na shugaban ƙungiyar Murya Ɗaya, ƙungiyar mawaƙan Hausa na Najeriya, da kuma a matsayina na Ali Jita da yawun 'yan ƙungiya irin su Nazifi Asnanic, Abubakar Sani da Ado Gwanja. Nake amfani da wannan dama in bawa Adamu haƙuri akan abubuwan da ya ce muna cikin mutanen wanda ya taimaka. Wannan hakika haka yake, Adamu mutumin kirki ne, zuciyar shi tana da kyau kuma ya taimaki mutane ba ma mu ba da yawa a baya. Wanda nake ganin it's high time 'yan fim da mawaƙan duk mu fito mu ga ya za mu ja Adamu a jiki, mu gane menene matsaloli da aka samu kuskure a baya, mu gyara domin gaban ta kyau. In Allah ya da a kungiyance in ya dawo za mu zo mu zauna mu ga ya za mu yi wannan abubuwan. Na biyu, in ba shi shawara akan mutane ba ka iya musu, dole sai kai haƙuri da abun da za su ce, kama kau da kai. It's high time Adamu ya sa energy shi akan kariyar shi, wanda abu ne mu da za mu yi face it. In mun zo mun zauna mu da shi mu ga ta yaya za mu yi wayannan abubuwa. So ka manta abubuwan da aka yi a baya, ka manta me mutane za su ce, wallahi ba ka iyawa. In za ka yi wa ɗan adam abu 99 na arziki, ranar da kai kuskure so ɗaya zai je ya zage ka. Ko kuma za ka yi posting a comment, ga sunan barkatai za su yi. So na abun ya daina damun ka, kama cire shi a ranka ko kaɗan ya daina damun ka. Na san an gaya ma wannan ya fi ba a ƙirga, amma ina ƙara gaya ma ne, dole sai ka haƙura da wayannan kuma ka kau da kai kuma ka manta abubuwan da suka faru a baya, ka zo kai facing menene ya kamata kuma gobe ta zama. Ina maka fatan alkhairi, ina kuma mai baka haƙuri, ina sanya Allah ya sanya zuciyarka. Duk damuwa da ake ciki Allah ya yi, kuma mun yi kuskure, ɗan adam ajizi ne. Wallahi hankalinmu bai kai tunaninmu ko mu ce bari ko wani abu yake faruwa ba, bari mu fito mu kare, kamar ma san me yake faruwa ba. Kowa cikinmu ba zama muke ba, sabgogi sun yi yawa, amma insha Allah ina mai tabbatar maka cewa za mu gyara. Allah ya huci zuciyarka kuma Allah ya dawo da kai lafiya. Na gode.
To a halin yanzu dai Adam A. Zango ya tafi ƙasar Ghana domin yin wasa. Shi ya ma Ali Jita yake cewa Allah ya dawo da shi lafiya. To A. Zangon da shi ma ya sake martani akan wannan magana ta Ali Jita da kuma sauran dukkan abubuwan da mutane suka faɗa. Amma kafin mu saka martanin da A. Zangon ya yi, ga abin da Dadi Hikima wato Abale shi ma ya faɗa.
A gurguje zan yi magana ne akan Adam A. Zango. To maganganun da zan yi abubuwa ne guda biyu. Na farko akan shi halin da yake ciki da kuma mu 'yan masana'antar Kannywood. So akan 'yan masana'antar Kannywood akwai abubuwa da yawa da irin yanzu gashi yana wannan abu, maimakon a ce daga cikinmu a kira shi a ja shi a jiki, mecece matsalar, ta ya za a taimake shi. Wasu har dariya suke mai, wasu suna kaza, ya samu kaza, ya ci kaza, yi waye. Duk wannan abubuwa ne da bai dace ba. Saboda halin da Adamu Zango yake ciki yanzu ko yau, kowa zai iya tsintar kansa a nan yanayin. Saboda in dai kai actor ne, director, producer, dole za ka iya tsintar kanka irin wannan halin. To me ya kamata a yi? A zo a ja mutumin nan jiki, a ji mecece matsalar, ta ina za a iya taimaka mai. Haka shi ma sai a ji shawarwarin da za a bashi. Ko menene dukkanin wani tsanani akwai sauƙi a ciki. Misali Adamu, duk abin da ya faru da kai ka manta Allah. Allah shi yake yi, ba mai bayar da shiriya ko rahama sai Allah. To a riƙa nuna maka ga yadda rayuwa ya kamata a ce ko ya ka tsinci kanka dukkanin damuwar da kake ciki, ga addu'o'i da Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya koya mana. Ko damuwa kake ji kai salati, Allah zai sanya zuciyarka. To a zaunar da shi a nuna masa irin wannan. Ina gani ya fi a zo a riƙa yin wannan, wani yana dariya, wani yana kaza kaza. To wannan abin ya kamata a ce mu gyara. Saboda menene? Ɗan Kannywood 60% na ɗabi'ar mu muna rayuwa ne ba don Allah ba. Menene za ka ga in zan rayu da wane sai tunani in return shi wanan nan da me zan amfana da shi. To kuma wannan ba rayuwa ba ce ta addini. So ya kamata mu gyara waɗannan matsalolin.
Muna gani dai yau wane ya tafi, gobe wane ya tafi, gobe kai ne, gobe ni ne, ba wanne ya sani. To ko menene rayuwa kan mamanta Allah. Da abin da za ka yi, ka san yau ka sani, baka san gobe baka san jibi ba.
To daga ƙarshen ƙarshe dai, A. Zango ya fito ya yi magana, ya kuma tabbatar da cewa komai ya wuce. Sannan ya yi wa al'ummar duniya godiya akan yadda suka nuna damuwarsu akan rayuwarsa.
Salamu alaikum jama'a. Ina godiya ga duka waɗanda suka taya ni da addu'a da kuma waɗanda suka bani shawara. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Amma dai lafiya na kalau, babu abin da ya same ni. Saboda akwai wasu posting da nake gani kamar na zare ne ko irin ina so in kashe kaina ɗin nan, na ruɗe ɗin nan, depression zai kashe ni. A'a, lafiya na kalau, ba ni da depression, na san abin da nake yi. Tura ce kawai ta kai bango. So in an zauna lafiya shikenan, ba ni da problem. Amma babu dalilin da za a riƙa aiko mun missiles, ni kuma ba ni da abin da zan ba wanda zai kakkabe min, ni kuma in kasa kakkabewa. A yi haƙuri, lafiya na kalau, ba abin da ya same ni. Na gode sosai da shawarwari da kuma waɗanda suka kira ni suka yi min magana.